Abdullah dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, yace: lamma arada Allah ta'ala an yarfa Isa ila sama, yayin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nufin ɗauke Annabi Isa zuwa sama, kharaja ala ashabihi wa fil baiti 12 rajulan. Sai Annabi Isa ya fito cikin ɗalibansa, sune ashabihi ko sahabbansa. Wa fil baiti 12 rajulan min al hawariyyin. A lokacin a gidan waɗanda suke tare da shi adadi ne na mutum 12 cikin alhawariyun, wato tatattun mabiyansa, wanda lokacin da ya ce man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wato su ne mutum 12. Yani fa kharaja Isa min ainin fil bait wa ra'suhu yaqturu ma'an. Annabi Isa a lokacin nan ya fito bayan yayi wanka a wata idaniyar ruwa da ke cikin gidansa, har ma ruwa na ɗigowa daga kansa. Fakala, sai ya ce da su: inna minkum man yakfuru bi 12 marra. Ku ɗinnan a cikin ku za a samu wanda zai kafirce mun so ɗaiɗai har so 12. Ba da an amana bi, bayan da yana cikin wanda suka yi imani da ni. Kala, sai ya ce da su: ayyukum yulqa alaihi shabahi fa yuqtalu makani wa yakunu ma'i fi darajati. Cikin ku wane ne zai yadda a jefa mishi kamata, idan ya so sai Yahudawa su kama shi su kashe, sakamakonsa shine a bashi matsayi a cikin aljanna tare da ni? Faqama shabun min ahdathihim sinnan. Sai wani yaro wanda ya fi dukkan sauran yarinta cikin mutanen wurin, ya fi su ƙarancin shekaru, sai ya tashi. Faqala lahu jilis, sai ce zauna. Sai ya sake cewa, thumma aada alaihim, ya sake maimaita cewa wa zai zo in roƙi Allah a jefa kamata game da shi, idan an zo ana nema na sai a kama shi a kashe, ana tsammanin ni ne, sakamakonsa ya zama tare da ni a aljanna. Fa kama sha, wannan yaron ya sake tashi. Annabi Isa ya sake cewa koma ka zauna. Ya sake maimaita maganarsa, yaron ya sake tashi har su uku. Kala, sai ya ce anta huwa zaka. Ya ce to kai ne shi din kenan, kai ne shi din kenan. Fa ulqiya alaihi shabahu Isa, sai aka jefa wannan saurayi kamannin Annabi Isa, da ka gan shi kaga Annabi Isa alaihi salam. Wa rufi'a Isa min rawzanatin fil baiti ila sama. Shi kuma Annabi Isa aka ɗauke shi ta wata taga da ke cikin gidansa zuwa sama. Rauzana a cikin harshen Larabci taga wadda ba ta bullewa, wadda a Hausa ake ce mata alkuki. Mutan da sukan yi taga wadda ba ta hujewa don su ɗora fitila a kai a ci balbal don ta fi haske, sannan iska ba zai kashe ta ba. To ita ce rauzana a cikin Larabci. Ta wannan waje aka fita da shi. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce waja at-talabu min al-yahud, masu neman Annabi Isa cikin Yahudawa sai suka zo. Fa akhadhu shabaha, sai suka ga wannan saurayi da ya kama da shi, tsammanin su Annabi Isa ne. Fa qataluhu, sai suka kashe shi. Thumma salabuhu, sannan suka gicciye shi a bisa ga sifa ta cross. Fa kafara bihi ba'dhum 12 marra ba'da an amana bihi. Cikin waɗannan ɗin ko sai aka samu wani ya kafirce masa har sau 12. Yace na kafirce maka, ban yadda da kai ba Isa, ban yadda da kai ba, har sau 12, irin yadda Annabi Isa ya faɗa, bayan ko da yana cikin wanda suka yi imani da shi. Waftarqu thalatha firq, daga nan sai suka kasu gida uku. Fa qala firqa, waɗansu daga cikin su suka ce kana Allahu fina ma sha'a thumma sa'ada ila sama'i. Wato wanda suka yi da'awar Annabi Isa Allah ne, suka ce ai shi Annabi Isa dama Allah ne, ya zo ya zauna a cikin mu tsawon wani lokaci, bayan ya gama abin da zai kuma ya tafi sa sama ya bar mu. Kaga sun jingina masa ilahantaka. Wa qala firqa, waɗansu daga cikin suka ce kana fi ibnullah ma sha Allah thumma rafa'ahu. A'a, dan Allah ne ya kasance tare da mu, da ya tsawon lokacin da zai a cikin mu kuma ya yi tafiyarsa sama, ko Ubangiji ya ɗauke kanshi zuwa sama. Wa qala firqa, kashi na ukun sai suka ce kana fina Abdullahi wa rasuluhu ma sha Allah thumma rafa'ahu Allah ilayhi. Wanda ya kasance tare da mu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ya kasance tare da mu tsawon lokacin da Allah ya kaddara masa, sannan kuma Allah ya ɗauke kayansa. Yace fa haula'i humul muslimun, wannan sune musulman cikin su. Fatazaharatul kafiratani alal muslima, waɗancan tawaga guda biyun farko sai suka yi taron dangi akan wannan tawagar ƙarshe ɗin da suka yi imani, fa qataluha, suka kashe su. Falam yazal al-islamu tamisan hatta ba'atha Allahu Muhammadan.
Tun daga lokacin nan musulunci ya zanto an bice haskensa har sai lokacin da Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi ko shakka babu zai taimaka wajen fassarar aya, don da Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su gice shi ba, walakin shubbiha lahum, an dai jefa musu kamar sa. Sai wannan riwayar ta nuna wane ne wanda aka jefa musu mai kama da shi? Shine wannan yaro saurayi da Annabi Isa ya shelar cewa wa zai yadda a jefa masa kamannina idan ya so ya kasance tare da ni a cikin aljanna. Kaga zahirin ayar ya dace da me? Da ainihin hadisi. Al-Imam Ibn Kasir ya ce hadisi ne wanda ke isnaduhu sahihun, sanadinsa sahihi ne, dan haka hadisin bai da ta cewa akai. To kuma wannan shi ke nuna Allah madaukakin sarki ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam, wanda wannan aqida ita aka san sahabbai da ita, babu ɗaya daga cikin su da ya saba akai, kuma ita aka san tabi'ai da ita, babu ɗaya daga cikin su da ya saba akai. Ba a taɓa samun waɗanda suka soke zuwan Annabi Isa ba har sai lokacin da aka samu mu'tazilawa wanda ba sa kafa hujja da ahadisul ahad a cikin babin aqida. Suka ce hadisan saukar Annabi Isa, hadisan alamomin tashin kiyama, hadisan Dujal da Mahadi da Yajuj wa Majuj, da hadisan da suka shafi azabar cikin kabari, dukkan su wannan ahadisul ahad ne wanda yake la tasbutu biha al-aqida. Hadisai ne na ahad, ba su kai matsayin hadisai mutawatirai ba. Dan su a wurin malaman hadisi akwai hadisi mutawatir, shine a samu hadisi taron jama'a masu yawa su ruwaito daga taron jama'a irin su, daga taron jama'a irin su har zuwa ga manzon Allah. To wannan jama'ar masu yawa adadin da ya kai nawa? Waɗansu suka ce 10 zuwa abin da ya sama, waɗansu suka ce 20 zuwa abin da ya sama, waɗansu suka ce 40, waɗansu suka ce 70. To dukkan hadisi da taron jama'a suka ruwaito ba mutum ɗaya ba, to irinsa ne suka yadda kaɗai a kafa hujja da shi a babin aƙida, kamar babin imani. Don yadda Annabi Isa zai dawo ai imani ne, ba aiki ba ne irin sallah da zakka da azumi. Ina fata mun fahimta. Yadda cewa Mahadi zai zo, yadda cewa wato ainihin akwai azaba a cikin kabari ko ni'ima ga wanda ya cancanci azabar ko ni'ima, dukkan waɗannan aqaid ne. Sai suka ce ba sa yadda da dukkan waɗannan aqaid sai in abu ne mutawatiri, ko dai Qur'ani ko hadisin da ya kai a ce masa mutawatiri. Abinda duk ba mutawatiri ba in ya zo da aqida ba sai da ita ba. To ita wannan magana kanta ba wai ka'ida bace ta ilimi da malaman sunna suka kafa ta, ka'ida ce wadda asalinta ma bid'a ce. Ita kanta ka'idar cewa ahadisul ahad la tasbutu biha al-aqaid bid'a ce, dan mu'tazilawa ne suka fara kawo ta. Al-Imam al-Bukhari, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Ahmad bin Hanbal da dukkan magabata, dukkan wani imam da za a ce masa imam a duniyar ilimi cikin sahabbai ko tabi'ai ba su san da wannan aqidar ba kwata kwata, kuma ba sa goyon bayanta. Ina fata an fahimta, domin ta ci karo da ayoyin Alqur'ani, ta ci karo da hadisan manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh bin Jabal lokacin da zai aike shi zuwa ga Yaman, innaka ta'ati qauman min ahli kitab, zaka je ka samu ahlul kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Farkon abin da zaka fara kiransu idan ka je, kalmar shahada. To kalmar shahada aqida ce ko aiki ne? To gashi an tura Mu'adh bin Jabal shi kadai. Kaga hadisul ahad. Shi bai ce ba, ah, manzon Allah ai ni kadai ne, ya kamata a ce mun kai 10 zuwa 20, dan kalmar shahada ta fi ƙarfin mutum ɗaya isar da ita. Da sallah ce ko azumi ko zakka mutum ɗaya zai isar, amma kalmar shahada aqida ce. Ina fata an fahimta. Mu'adh bin Jabal ya je Yaman ya ci gaba da isar da musulunci ga mutane. Sannan kafin Annabi ya hijira zuwa Madina ya turo Mus'ab ibn Umair da Abdullahi ibn Ummi Maktum, su suka zo suna isar da musulunci wurin mutanen Madina. Adadi da dama sun musulunta a hannunsu. Kaga mutum biyu dai har yanzu dai hadisi ne na ahad, tunda ba su kai adadi na tawaturi ba. Dan tawaturi mafi ƙarancin adadinsa shine 10, abin da malamai suka faɗa kenan. To ya aka yi suka zo suka isar da aqida ba tare da sun kai adadi na tawaturi ba? Kaga duk wannan ya ci karo da abin da hakikanin gaskiya ta nuna. Imam Bukhari a cikin istinbatinsa da fiqihunsa ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bisa ga cewa hujja ce cewa idan mutum ɗaya adali ya kawo labari ana karɓa. Aka ce me hujjar a ciki? Yace Allah ce in fasiki ya zo muku da labari to ku bi diddigi ku bincika kafin ku yarda. To kishiyar wannan, in adali fa ya zo muku da shi ku karɓa, ba za ku bi diddigi ba kenan. In adali ya zo muku da labari, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kaga mafhumul mukhalafa na wannan shine in ja'akum ma'adalun bi naba'in Faqbalu. Idan adali ya zo muku da zance, ku karɓa, ba sai kun bi bincike ba. To kaga naba ai babban labari, sawa'un ya shafi aqida, ya shafi hadisi, ya mu'amala, ya shafi shari'a, ya shafi komai da komai. Da haka da yayan uwa, asalin aqidar da ke nuna rashin yadda da dawowar Annabi Isa da aqidar da ke nuna rashin yadda da Ya'juj wa Majuj aqida ce mara kyau, ta ci karo da ayoyin Alqur'ani, ta ci karo da hadisan manzon tsira shugaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ci karo da abin da sahabban Annabi suka rayu akai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina na gari. Ko da wani ya faɗe ta, mafararta a duniya su ne Mu'tazilawa da sauran yan bid'an da suka biyo bayan su. Daga baya ta shiga cikin waɗansu aƙidun daban-daban, kamar cikin Ash'ariya, ko da yake hakikanin Ash'ariya ba wai aqidar su bace ba, renan su aka bata. To daga baya kuma ta shiga duk inda za ta shiga, kuma daga baya ta yadu sakamakon littattafai da ake karantawa na irin waɗancan mutane, ba tare da mutum yana da rariyar da zai tace tsakanin zance ingantacce da zance wanda yake ba ingantacce ba. Ina fata an fahimci wannan. Da haka al-Imam Zahabi yana da abin mamaki, wato ka san su waɗanda suke cewa, kafin in kawo magana Imam Zahabi, wanda suke cewa ba sai da dawar Annabi Isa ba, suka ce idan ya dawo a wani matsayi zai dawo? Zai dawo ne a matsayin annabi? To wannan ya ci karo da faɗin Allah ta'ala: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Suka ce in ya dawo a matsayin annabi ya rushe wannan aya. A an ce annabi shine cikamakin annaba, wani annabi zai zo bayan sa? Suka ce in ya dawo a matsayin ba annabi ba kuma an rage masa daraja. Wannan maganar faɗinta a haka hujja ce shar'iyya ko kuma hujja ce aqaliyya? Ma'ana hujja ce ta shari'a ko kuma hujja ce ta hankali? Hujja ce ta hankali. Yayin da hujja ta hankali ta ci karo da hujja ta shari'a, me za a ɗauka? Hujja ta shari'a. Me wannan tunanin sai a ƙyale masa kayansa. Kai ne kake ganin in ya dawo a matsayin wanda ba annabi ba darajarsa ta rabu, amma mu waɗanda ba aƙidar mu irin taka ba muna ganin wannan bai rage masa daraja ba, domin dukkan annabawan duniya inda Allah zai taro su ya kawo su a wannan zamanin yanzu, ba za su yi aiki da littafin su, sai dai su bi shari'ar manzon Allah, tun da shine sayyiduhum wa afdaluhum, shugabansu, cikamakin su, su mabiya ne a gare shi, amma kuma sun fi dukkan mabiyansa daraja. Kasancewar Annabi Isa alaihi salam ya zo a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai aiki da Linjila ba, sai dai aiki da me? Alqur'ani mai girma. Kuma wannan bai rage masa daraja a wajen Allah ba. Sannan wannan bai ma ci karo ma da wato ayoyin Alqur'ani ba, dan Ubangiji ta'ala ce: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Aya ta cikin suratu Ali Imran. Ubangiji ya riƙe alƙawari tsakanin shi da kowane annabi: duk irin littafin da zan baka, duk irin saƙon da zan turo maka da shi, in dai har wani manzo ya zo maka, malaman tafsiri suka ce shine manzon Allah, wani manzo ya zo maka kana da rai shine manzon Allah, to la tu'minun bihi, dukan ku annaba dole ku imani da shi, wala tansurunna, kuma dole ku taimaki da'awarsa. Kala Ubangiji ce da su: a aqrartum, kun yadda da hakan? Wa akhadtum ala zalikum isri, kun riki alƙawli na akan hakan? Qalu, gaba ɗayan annabawa suka ce aqrarna, mun yadda. To kaga kasancewar ya zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai rage masa daraja ba, yana nan a matsayinsa na annabi manzo, amma kuma mabiyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kasancewar ya zama mabiyi ga manzon Allah baya nuna kuma ya zama mabiyi gare mu mu, balantana a ce an rage masa daraja. Biyayyarsa ga manzon Allah za ta rage masa daraja ne? Ba za ta rage masa daraja, tunda a yanzu an yadda alal itlaq cewa mafifita gaba ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai wato ainihin Annabi Ibrahim alaihi salam, daga nan sai kaza, sai kaza, sai kaza cikin annabawa. Annabi Isa yana zuwa ne a cikin tartibi na huɗu cikin manzanni bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka da ya kamata a fahimci wannan abu yadda yake. Da haka al-Imam Zahabi a cikin littafin Tajridu Asma'is Sahaba, yana cikin jerin sahabban manzon Allah, sai ya kawo Annabi Isa. Yace sahabiyun wa nabiyun. Yace sahabi ne kuma annabi ne. Annabi ne dan annabta ta riga ta tabbata, mun gani cikin Alkur'ani. Sahabi ne saboda me? Ya gamu da annabi, ya yi imani da annabi, kuma zai mutu akan imani. Wanda gamuwa da annabi da yin imani da shi da mutuwa kan imani shi ke ba mutum kambe na me? Sahabantaka.
Ya gamu da annabi a yaushe? A daren Isra'i wal Mi'raj ya gamu da annabi, kuma ya yi imani cewa eh, wannan manzon Allah ne. Kaga ya zama sahabi, gashi annabi gashi sahabi. Da haka ya kawo shi cikin jerin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma cewa shine mafificin su daga ba daga shi sai sayyidina Abubakar. Ma'ana yana ana jerin sahabbai kenan. A cikin jerin sahabban manzon Allah shine na ɗaya, a cikin jerin annabawa shine na huɗu, ma'ana ya cika so biyu, annabi ne ko menene? Sahabi ne. Kaga daraja ce bayan daraja. Ina fata an fahimci wannan da kyau. A taƙaice dai wannan ita ce aqida wadda ta dace da Alqur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai. Kishiyar haka kuma ita ce aqidar da nace ta mu'tazilawa ce. Ko da an samu waɗansu cikin mutanen kirki, cikin waɗanda ake kyautata musu zato malamai ne na gari kan wannan aqida, a cikin littattafansu ko rubuce-rubucensu ko wa'azozinsu, sai a yi musu uzuri da cewa kuskure ne suka yi, irin kuskuren da kowane ɗan adam na iya yin sa. A roƙa musu gafara, Allah ya yafe musu, shikenan. Amma ba za a bi su ba akan kuskuren da suka yi, tunda Imam Malik ibn Anas yake cewa ma minna min ahadin illa wa yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahibu hadha al-qabr. Cikin mu babu wani face ana ɗaukan wata magana sa da ta dace da daidai, wata kuma a ƙyale masa, sai ma abucin wannan kabari, sai nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato duk wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam cikin mabiyan manzon Allah, akwai yiwuwar ya kuskure, akwai yiwuwar ya daidai. Abinda ake kallo, me ya furin jaye cikin daidai ɗinsa ko kuskure. Ba a yaban mutum wai dan baya kuskure, ana yaban mutum ne dan alkhairinsa ya fi kuskurensa, daidai ɗinsa ya fi kuskurensa, alkhairinsa ya fi sharrinsa. Wannan shine ke jawo masa yabo. Amma ka ce ga wani kwata-kwata baya kuskure dan kasancewarsa malam ko shehi ko kaza, wannan shine ainul khata, wannan kuskure ne, kuma wannan shi ya buɗe ƙofar bid'o'i a cikin addini. Dan daga lokacin da ka ɗauka malamin ka baya kuskure, ma'ana ka daidaita shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa shi ya zama daidai da shi kenan. Ina fata an fahimta wannan. Ubangiji subhanahu wataala ce barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance aziz mabuwayi, sannan hakiman kuma mai hikima. Ya ɗauke shi zuwa gare shi yana ɗan shekara nawa, sannan kuma zai dawo ya yi shekaru nawa? Hadisan manzon Allah duk sun yi bayani akai. Annabi Isa na ɗan shekara 33 ne aka ɗauke shi. Idan ya dawo kuma zai shekaru 7, wanda kuma shine shekarun da dama Allah ya kaddara masa 40 gaba ɗaya a duniya, ba ƙari ba rage. Allah zai karɓi rayuwarsa bayan an sauko da shi da shekara 7, yadda hadisai tabbatattu suka nuna kenan. Idan ka duba littattafai da aka rubuta kan ashratu sa'a, musamman mafi ingancin littafi kan ashratu sa'a, wani academic thesis da wani ɗalibi yayi a Ummul Qura University a Makka da suna Ashratu Sa'a, yana da kyau matuƙa ƙwarai da gaske. Na manta sunan mawallafin littafin, amma alal hakika ya tara dukkan hadisan da suka shafi zuwan Annabi Isa, ya tace su, ya yi bayanin ingantattun cikinsu, ya yi bayanin waɗanda ake ganin suna da raunin cikinsu, ya yi bayanin fahimtar malamai akai sahabbai ko tabi'a ko tabi'u tabi'ina. Haka hadisan da suka shafi azaban kabari, haka hadisan da suka shafi ceto, haka hadisan da suka shafi dai ashratu sa'a dai, kamar yadda nace ashratu sa'a. To Allah ganar da mu. Sai Allah ce wa in min ahli kitab illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Ba wani cikin ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, a ranar tashin kiyama zai zama mai shaida a kansu. Lafazin wa in min ahlul kitab, ba wani cikin ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, face sai ya imani da shi, kaga nan lamiri ne, qabla mautihi, kafin mutuwarsa. To malamai sun yadda illa la yu'minanna bihi ai illa la yu'minanna bi Isa. Ba wani cikin ahlul kitab, yahudu nasara, face sai ya imani da Annabi Isa. To qabla mautihi, kafin mutuwarsa. To kafin mutuwarsa shiwa? Shi Annabi Isa din ko kuma shi wannan din ɗaya daga cikin ahlul kitab? Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce ayar tana nufin ba wani daga cikin ahlul kitab face sai ya yi imani da Annabi Isa kabla mautihi, kafin mutuwar shi Annabi Isa ɗin. Abin nufi, a lokacin da zai dawo, waɗanda za su yi ragowa a ban ƙasa cikin ahlul kitab, idan suka gan shi da siffarsa irin yadda nassoshin baya suka yi bayani, sai su yi imani da shi a matsayinsa na Abdullahi Rasulullahi, ba Ibnullahi ba, ba salisu salasa ba. Ina fata an fahimta. Shine illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Ina fata an fahimta. Wato kafin mutuwar shi Annabi Isa, kowane ɗaya daga cikin su ya imani da shi. Waɗansu malamai suka ce illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, kowane ɗaya daga cikin su zai imani da shi Annabi Isa kafin mutuwarsa, shi ba Yahudan ko kuma shi Kirista.
Me bambanci tsakanin maganar farko da magana ta biyu? Bambanci tsakanin maganar farko da ta biyu: maganar farko na nuna waɗanda za su gan shi a lokacin da zai sauko su ne kaɗai waɗanda za su yi imani da shi kafin mutuwarsa shi. Magana ta biyu tana nuna Yahudawan jiya da shekaran jiya da na yau da na gobe da na jibi, ba ɗaya daga cikinsu da zai mutu face sai ya yi imani da Annabi Isa kafin ya mutu. Wato a yau in Kirista ya mutu yau, to ya yi imani da Annabi Isa a matsayin Abdullahi Rasulullahi kafin ya mutu. In gobe Kirista ko Yahude zai mutu, sai ya yi imani da Annabi Isa cewa Abdullahi ne, Rasulullahi ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne kafin ya mutu. Ina fata an fahimta. To cikin waɗannan maganganun wacce tafi ƙarfi? Maganan farko ita Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ita kuma Shaykhul Mufassirin, shugaban masu tafsirin duk duniya gaba da Ibn Jarir Tabari ya rinjayar, kuma ya sami goyon bayan al-Imam Ibn Kathir, Imaduddin Ibn Kathir, kan cewa lalle ayar na nufin wanda za su yi zamani da shi, ma'ana mautihi, mato addamiri na koma zuwa ga Annabi Isa kenan. Amma idan ka ɗauki wannan magana ta biyu, ita ma tana da ƙarfi. Abin nufi a yau ko gobe ko jibi ko jiya ko shekaran jiya, babu wani cikin ahlul kitab, Yahudu ko Nasara, da zai mutu face sai ya yi imani da Annabi Isa kafin ya mutu. To amma imanin da zai da Annabi Isa, shin wannan imanin zai masa amfani ko ba zai masa amfani ba? Ba zai masa amfani ba, dan imani ne da zai yi lokacin mutuwa. Wannan imani na lokacin mutuwa baya da amfani, tunda Allah ce wala tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Wanda duk bai tuba ba daga kafirci, wanda duk bai tuba ba daga aikin sabo, har sai lokacin da ya zo dab da mutuwa, ya kai gargara, an fara zaro rai daga jikin shi kafin a karasa, sai ya ce na yi imani, imaninsa ba zai masa amfani ba, ba za a karɓi tubansa ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafir. Da haka da Fir'auna yayi imani a irin wannan lokacin ba karɓi imaninsa ba. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu, ya ce na yi imani, annahu la ilaha, cewa ba abin bauta bisa ga cancanta, illa allazi amanat bihi banu Isra'il, sai wanda banu Isra'ilawa suka yarda da shi a matsayin abin bauta, wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin musulmai. Haka Fir'auna ya faɗa, amma Allah bai karɓa bai ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Da haka Allah zai ce a thumma idza ma waqa'a amantum bihi al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Ma'ana imani a irin wannan baya da amfani idan mutum bai yi imani ba sai da mutuwa ta zo masa. To kaga a nan gurin kaddarawa kowane bai Yahudi, kowane Kirista yayi imani da Annabi Isa Abdullahi ne, Rasulullahi ne kafin mutuwa, wannan dan a bakanta masa saboda rayuwar da ya akan mummunar aqidar da ke cewa Annabi Isa dan Allah ne, ko kuma ɗayan alloli guda uku ne, ko kuma shi karan kansa Allah din ne, sai a munana masa, a fara bakanta masa rai daga nan gidan duniya, a tursasa shi yin imani a daidai lokacin da imani baya da tukuici, baya da sakamako, baya da amfani. Da lokaci ya riga ya kure. Ina fata an fahimta. To shine ma'anar illa la yu'minu bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. A ranar tashin kiyama shi Annabi Isa alaihi salam zai zama shaida akan su, irin yadda kowane annabi zai zama shaida akan mutanensa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sai aya ta gaba.